Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 15 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 Hijiriya, 16 ne? 16 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 8 ga watan Oktoba, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 70 daidai a cikin karatunmu na wannan littafi na fiqihu Zadul Mustaqni, a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, ƙofar Gadon Ƙaya, Kano, Najeriya. Insha Allah ta'ala, da taimakon Allah, za mu kammala babin da muka ɗauko muke magana akan a sharuɗan sallah, rukunan sallah da wajibabbun sallah. Kamar in za ku iya tuna, muna ƙarshen babin, za mu tashi wajibatuha ko? Yawwa. Malam ya ce wa wajibatuha at-takbiru ghayr at-tahrimiyya wat-tasmi'u wat-tahmidu wa tasbihatu ko wa tasbihata ar-ruku'i was-sujudi wa su'ali al-maghfirati marratan marratan wa yusannu thalathan والتشهد الأول وجلسته وما عدا الشرائط والأركان والواجبات المذكورة سنته. فمن ترك شرطا لغير عذر غير النية فإنها لا تسقط بحال، لا تسقط بحال، أو تعمد ترك ركن أو واجب بطلت صلاته بخلاف الباقي، وما عدا ذلك سنن سنن أقوال وأفعال، ولا يشرع السجود لتركه، وإن سجد فلا بأس. Malam ya ce wajibabbun sallah, abubuwa na wajibi. Kun san akwai sharaɗi. Sharaɗi shine kafin a shiga ibadar aikin sharaɗi. Duk abin da aka ce sharaɗi ne, to shine abin da ake yinsa kafin a yi ibadar. Misali, sharaɗi ne yin sallah a kan lokaci. To kaga ba za ka yi sallah ba sai lokaci ya yi. Misali, sharaɗi ne yin sallah da alwala. Kaga sai ka fara alwala sannan sai ka yi me? Sai ka yi sallah. Misali, sharaɗi ne fuskantar alƙibla. Kaga sai ka kalli alƙibla sai ka kama sallah da sauransu ne. To akwai rukuni. Rukuni shine yake ɗauke da nauyin abu gaba ɗaya, arkan. Shine muka yi ta yi muka ambata wajen guda 14 a cikin sallah. To kuma akwai wajibabbun sallah, akwai abin da wajibi. Shi bambancin rukuni da wajibi na gaya muku. A shi rukuni ya fi wajibi ƙarfi, duka dole a yi su. To amma shi rukuni ya fi wajibi ƙarfi. Na gaya muku a karatu cewa duk wanda ya bar rukuni a sallah, to in a raka'an ne sai dai jefar da raka'ar ya sake sabuwa. Kamar ya bar sujada, kamar ya bar ruku'i. To sallar ba za ta yi ba sai ka jefar da wannan raka'ar ko ka kawo shi wannan rukunin. To yau kuma za mu yi wajibabbun abubuwa a cikin sallah, abubuwan da suke wajibi ne a sallah. To shi rukuni a ƙarfinsa ba a ma kwatanta shi da wajibi. Da haka sai malam ya fara kawo shi kafin ya kawo wajibi.
Rukunan sallah guda 14 ya kawo mana. Wajibabbun sallah kuma yau zai kawo mana guda takwas. Na farko, at-takbiru ghairu tahrimiyya. Dukkan takbiratul intiqal, zan zo ne bayanin su. Duk kabbarar da zaka yunkura ka shiga wani aiki a cikin sallah, wani rukuni, kabbarar nan wannan wajiba ce, kaga ba rukuni ba ce. Ruku'i rukuni ne, amma kabbarar da za ta ɗauke ka ta kai ka ruku'i, ita ba rukuni ba ce, wajibi ce. Banda kabbara harama. Kenan duk kabbarorin nan na sallah wajibi ne. Kabbara ɗaya ce bai wajibi ba, tafi ƙarfin wajibi, ita ce me? Kabbara harama ta buɗe sallah ko? Jayyid. Sai ya ce wa tasmi'u wa tahmidu. Zan zo in ƙara ɗan bayani haka daga baya. Na biyu da na uku, cewa sami Allahu liman hamidahu wajibi ne. In an ce wajibi fa, kun san me ake nufi? In ka bar shi sai ka yi sujada ba'adi ko ƙabli. Duk wanda ya bar wajibi to zai sujada. Za mu zo kan sunna guda nawa ne ake bari a yi sujada. Faɗin sami Allahu liman hamidahu da faɗin rabbana wa lakal hamdu duk wajibi ne. Wannan hukuncin ya shafi liman da mai yin sallah shi shi kadai. Mamu zai ce rabbana wa lakal hamdu saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idza qala sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko allahumma rabbana wa lakal hamdu, kamar yadda muka karanta a baya, hadisin Bukhari. Kenan faɗin sami Allahu liman hamida, faɗin rabbana wa lakal hamdu ga mamu da mai sallah shi shi kadai wajibi ne. Tasbihata ar-ruku'a was sujud, yin tasbihi a mazhabar nan, mazhabar Ahmad ibn Hanbal muke karanta a nan littafin, ba malikiya ba ce. Dan zaka ji ya sha bamban da na malikiyan. Na so mu karanta na malikiyan to, amma dan kada ya rikitar da mu, bari mun riƙe, sai kuma wani sati sai mu zo mu faɗi kuma su kuma bambancin su na malikiya da na Ahmad ibn Hanbal. Faɗin subhanallahi wa bihamdihi ko a faɗin subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal a'la, wannan tasbihi na ruku'i da na sujada shi ma dai wajibi ne. Wajibi ƙwaya ɗaya ne wajibi. Na biyu da na uku wannan mustahabbi ne. Kenan in baka faɗi ɗaya a ciki ba, kai ruku'i ka ɗaga kawai, to ka bar wajibi. To amma malamai suka ce dan ka samu cikakken ɗumanina da nutsuwa a cikin sallarka, akwai buƙatar ka ƙara ya kai uku ko sama da uku. Na shida, su'alil magfira, neman gafara, neman gafara tsakanin sujada guda biyu. Kamar yaya? Idan mutum ya sujada, Allahu akbar, ko ba zai ɗago ba, ba zai yi wannan zaman ba. Firli, rabbi gfirli, rabbi gfirli da ake yi tsakanin sujada da sujada, ko ka ce sau ɗaya rabbi gfirli, rabbi gfirli, ko rabbi gfirli, rabbi gfirli, rabbi gfirli, Allah ka gafarta mini, Allah ka gafarta mini. Idan ka yi sau uku, wannan shi ya fi falala, kamar yadda hadisi ya zo daga riwayar Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya sujada, in ya dago daga sujada yana cewa rabbi gfirli, rabbi gfirli, rabbi gfirli, rabbi gfirli. Ka duba fa, an yi sujada, an yi addu'a, an roƙi Allah, amma in an ɗago zaman sujadan kafin a koma wata sujada, shi ma sai an yi wani zikiri. Akwai ƙarin Warhamni wahdini wa'afini warzuqni, a wata riwayar wajburni. Wannan addu'a da ake ta warhamni wahdini wa'afini warzuqni, rabbi ighfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Tsakanin sujjada da sujjada, zaman nan da ake yi shi ma ana yin addu'a, wajibi ne. An rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Dawuda da Tirmidhi da Ibn Majah da Imam al-Baihaqi. Sai wajibi na bakwai da na takwas, at-tashahhudul awwalu wa jalsatuhu, da zaman tayyan farkon. Tahiyan farko, kun ga mun karanta tahiya ta biyu satin da ya wuce ko? To yanzu kuma wannan tahiya ta farko, to ita wajibi ne, da zaman tahiyan farkon. Attahiyatu lillahi har zuwa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Malamai suka ce, me hukuncin wanda da gangan kawai aka yi sallah ya shiru ya ƙi tahiya, ya ta kaɗa yatsarsa ƙal ƙal ƙal, amma ya ce shi ba zai tahiya ba? Aka ce baɗalar salatu, sallarsa ta baci. Da gangan haka kawai ka ƙi kai karanta tahiya, to ka lalata sallarka. To me hukuncin wanda ya bar tahiya, ya manta, ya yi rafkanuwa, ya bar tahiya bai yi ta ba, ya yunkura zai tafi sujjada ta nawa, zai tafi raka'a ta uku? To shi kuma wannan yana rama wannan abin da ya bari na wajibi da yin sujjada, zai sujjada ƙabli saboda ya bar wani abu, zai sujudu sahu. Malam ya ce to kaga waɗannan su ne guda takwas, wannan wajibabbu. Wa ma ada shara'itu, duk abin da ba sharaɗi ba, sharuɗan sallah mun faɗe su guda tara a baya. Wal arkan, da abin da ba rukuni ba, mun faɗe su ma guda 14 a baya in kun duba littafin ku. Wal wajibat, sai kuma abin da yake wajibabbu da muka faɗa yau guda takwas. Kaga tara ga 14 ga takwas, an gane? To duk nawa kenan? 30? Tara ga 14 nawa? 13. 20 da nawa? 23 ga takwas, 31. To shi kenan. Kenan da wajibi da sharaɗi da rukuni da wajibi, sharaɗi, rukuni, wajibi a cikin sallah abubuwa guda 30 ne da nawa? Da ɗaya. To kawai ka hutar da kanka, duk abin da ba wannan ba shine sunna. Ko sai mun ta ambato su? Ka tsince sharaɗi, ka daɗa tsince rukuni, ka daɗa tsince wajibi. To duk abin da ba waɗannan abubuwa guda uku ba, to su ne sunanu salati, su ne sunan sallah. Kaga sai kai sai memorin ka taimaka tunani, to menene ba ambata ba? Ka duba a cikin karatunmu meye ba mu taɓa ba a cikin sallah, meye ba mu faɗa ba. To wannan wanda ba a ambata ba ɗin nan shine sunna a cikin sallah. To ita sunna ɗin a cikin sallah kala biyu ne, akwai as-sunanul qawliyya, akwai as-sunanul fi'liyya. Za mu zo kansu su ma duk za mu zo mu karanta su insha Allah. Sunnoni na magana da kuma sunnoni na aiki. To me sunna? Shine ma yusabu fa'iluha, abin da ake ba da lada ga wanda ya aikata, amma wala yu'aqabu tarikuha. Ma yusabu fa'iluha wala yu'aqabu tarikuha. Wanda ya aikata sunna za a bashi lada, amma in mutum bai aikata sunna ba to ba za a yi mai uquba ba. Kaga yanzu ka gane bambancin ko? Idan mutum bai yi sunna ba, eh lalle ya bar sunna, amma babu zunubi. Dan in an ce za a ma uquba to akwai zunubi. To ba zunubi, Allah bai zai ma uquba dan baka aikata sunna a sallah ba. Sannan amma fa idan ka yi ta, To za a baka lada. Misali, jalsatul istiraha, mun ambace ta cikin karatun mu duka? Dan zaman hutun nan da ake yi tsakanin raka'a ta ɗaya zuwa ta biyu, tsakanin raka'a ta uku zuwa ta huɗu, wannan sunna ce. Yusabu fa'iluha, wanda ya zo sallah yayi wannan ɗan zaman hutu, jalsatul istiraha, to Allah zai ba shi lada. Amma wanda ya ce shi ba zai yi ba a sallarsa, to shi wannan ba za a ce baɗalar salatu ba, amma fa bai da lada. Wanda ya yi ya fi ka lada. Abu na biyu, misali, ba na so in shiga cikin sunnonin, amma don ƙwaƙwalwa ku ta hango muku me nake nufi. Addu'ar buɗe sallah, mun yi maganar ta? Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqini. To wannan kaga ita ma me ba ta cikin sharadi, ba ta cikin rukuni, ba ta cikin wajibi, tana cikin me? Sunna. Wanda ya zo yin sallah ya buɗe da addu'a kafin ya yi a karatun Fatiha, ya aikata sunna, yusabu alaiha, za a bashi lada. Amma wanda ya zo yin sallah ya ƙi addu'ar buɗe sallah, watakila liman ɗinka ne baya addu'ar buɗe sallah, sallar ku ta yi, sai dai kuma ladan samun sunnan ya kubuce masa. Misali na huɗu ko na uku, idan an ce rabbana wa lakal hamdu, ko ba ana cewa hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du ahli as-sana'i wal majd ahqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdu allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd kaza. Wannan addu'o'in da ake bayan sami Allahu liman Hamidu rabbana lakal hamdu, mun ambace su, to su ma sunna ne. Idan mutum yayi akwai lada, idan bai yi ba ladan ya kubuce masa, amma fa sallarsa bata ɓaci ba. To za mu zo ɗaya bayan ɗaya kan sunnonin sallah in mun samu lokaci yau, in ba mu samu lokaci ba to sati mai zuwa za mu bi su. Kuma in Allah ya so da in ban manta wani sati mai zuwa zo sai mu zo mu yi malikiyar kuma, wanda ya zo a Halari, Ishmawi, Ijiya, Risala, ko ba ka ba ne, mu yi ku ga bambanci. Akwai abubuwa da suke wajibai ne a nan da yawa, amma a malikiya sunna ne. Abinda malam ya kawo nan a nan. Amma yanzu karatu na biyu da sake masa kowane abin da muka kawo, za mu kawo dalilin cewa wajibi ne. Kamar wannan ya fi inganci, ya fi ƙarfi. To malam ya ce fa man taraka shartan li ghairi uzrin ghaira niyyati fa inna la tasqutu bihal. Duk wanda ya bar sharadi ba tare da uzuri ba, sallarsa bata inganta ba, ba tare da uzuri ba, kuma ba ta faɗuwa bihal. Kamar wanda ya amma ce banda niyya, abinda ake nufi wanda ya bar niyya to shi kan mutlaƙan sallarsa ta ɓaci. Kaga niyya sharaɗi ce. To sai mutum kawai ya zo ya shiga sallah, sai da aka gama sai ya ce shi fa bai ma yi niyya ba, zance ya lalace. An fahimci wannan? Yawwa, babu ita, sallar ta lalace. Fala tasihu salatu mutlaqan, saboda annabi ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Hadisi Imam Bukhari da Muslim, hadisi Umar bin Khattab. Wai me yasa ya ce fa inna la tasqutu bihal, ba ta faɗuwa ko yaya? Ita niyya yake nufi. Ad-damir huna yarju ila niyya, fa innaha, ita niyyar, la tasqutu bihal, ba ta faɗuwa ko yaya. Abinda ake nufi, ba ruwan Allah mutum ya ce ya manta niyya ya yi sallah. Wani ya zo ya baka wallahi manta ne, to wannan rabbana la tu'akhidna in nasina ba ta aiki a nan. Kuna ganewa? Duk wanda ko kuskure yayi ya ce ya manta, a ce a to ai tunda mantuwa ne, ai annabi ya ce Allah ya yi wa sallah ba kai niyya ba ka shiga ka manta, to babu sallah. Ko kuma mutum ya bata da gangan, ko kuma mutum ya zo ya yi jahilci ko ya rafkanuwa, duka ba a karɓa. To amma sauran sharuɗa ba niyya ba.
Idan mutum ya gagara, in bai zai iya ba, akwai dalilin da zai iya bashi dama ba zai iya ba. Akwai wasu abubuwan da ba zai iya yi ba. Yanzu mai wata irin rashin lafiya da komai baya iya komai, hankalinsa yake ciki kawai. Ko kuma mutumin da ya je fada a wani wuri, ba ruwan da zai alwala, ba ruwan da zai tsarki, babu. To kaga maganar tsarkin ya za a yi? Sai ya taimama. To in ma taimaman ba zai yi ba fa, ta kai ga taimaman komi ma ba zai iya yi ba, zai iya yin sallarsa haka da kamar yadda muka karanta. Saboda Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum. Fuskantar alƙibla haka zai iya yiwa ba za ka iya ba. Wanda Allah ce idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Aw ta'ammada tarka rukunin aw wajibin, aw ko kuma mutum ya ganganta, yayi da gangan, ya bar rukuni ko ya bar wajibi, batalat salatuhu. Sai ka tuno meye rukuni, wani abubuwan da muka lissafo maka a jiya, a shekaran jiya. Duk wanda ya kuskure ya bar rukuni a sallarsa da gangan, kurin ya sake ƙarƙa mata sala. To ai da gangan ya bari. In ya manta ne kuma, shi rukuni ya fi ƙarfin a dawo da shi da sujjada ba. Rukuni ya fi ƙarfin a yi sujjada dan an bar shi. Yanzu misalin zaman tayya abu nan na biyu, ai na farko, ko karatun tayya na farko, kaga idan baka yi ba, ai ana iya compensating ɗinsa da me? Da sujjada ko? To rukuni ya fi ƙarfin a canja shi in ba a yi shi ba a ce a yi sujjada ba'adi ko ƙabli. A'a. Yanzu kamar misali a ce mutum wallahi sai da ya gama sallah sai tuno ka a cikin sujjadodin nan fa da ake akwai sujjada guda ɗaya bai yi ba. Ba wani malamin da zai baka fatawa ya ce a to shikenan sujjada ba da salami ko sujjada qabla salami, ba a yi. Saboda rukuni ne, dole sai ka kawo wannan. In dai rukuni ne sai ka kawo shi. To duk wanda ya bar rukuni ko wajibi cikin wanda muka faɗa guda takwas da gangan, sallar ta ɓaci. Bi khilafil baqi, amma saɓanin sauran. Me sauran? A'a, ku kula da karatu. Ta'ammada tarka rukunin aw wajibin. Saura suna mun gama sharadi yayi. Wanda yayi da gangan ya bar rukuni ko wajibi, me hukuncin sallarsa? Badalat, ta ɓaci. Amma bi khilafil baqi, banda sauran. An gane ko? To sai malam ya ce a nan, wasu malaman suka ce shi wajibi yana da nauyi ƙwarai da gaske, duk da cewa ana jabarinsa da sujada. To in mutum da gangan ne, don a nuna maka bambancin wato wajibi da sunna, inda gangan dan shakiyanci kawai mutum ya ce abu wajibi ne a sallah ba zan yi ba, to sallar ta ɓaci. An gane wannan? Sallarsa ta lalace, batalat salatu. To amma in mantawa yayi fa, kun san akwai bambanci tsakanin mantuwa da rafkanuwa. To shikenan sai aka ce babu damuwa, zai iya yin sujada dan ya me? Dan ya dawo da wannan laifi da yi. Rukuni kam sallah ta lalace, ba a yin sujada a dawo da shi. To idan mutum ya yi rafkanuwa fa ya manta rukuni, shi ma ba da gangan ba ne, amma mantuwa ya manta rukuni, to shi kuma yujbaru, ana ƙarfafan wannan rukunin da dawo da shi a kawo shi. Ba sujada ka manta ba to sai ka yi ta, ba ruku'i ka manta ba to sai ka yi ruku'i, sai a kawo wata a maimakon ta kenan. Amma ita sunna a sallah malam, duk wanda ya bar sunna a sallah, sunna duk abin da nace muku sunnonin nan ne, ko da gangan ko da rafkanuwa, babu wata sujada a kansa. Kamar yaya? Kawai mutum wata rana ya zo yin sallah sai ce a ransa, kai ni yau ba zan yi jalsatul istiraha ba. Me hukuncin jalsatul istiraha? Zaman hutun nan me hukuncin sa? Sunna ko? To ba a cewa baɗalar salatu, kuma ba a cewa sai ya sujada. Yana da dama ya yi, Amma fa bai da lada. Sai wata rana ya ce bari ya yi sallarsa, Allahu akbar, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Bai yi addu'ar buɗe sallah ba. Me yasa? Ba wai bai iya ba, da gangan kawai ya ce yau dai bai da sha'awar yayi, wataƙila bai buƙatar gafarar ne da ke cikin addu'ar ko me, ban sani ba dai. Tunda sunna ne, to ba za a ce sallarsa ta ɓaci ba da sauransu. Wannan shine ƙarshen wannan babin ko? To sai gidan rikicin kenan, sujudu sahwi, sujudar rafkanuwa a sallah. To amma bari mu ɗan koma baya kaɗan a mu daɗa haskaka bayanan da malam ya kawo. A nan gurin malam ya ce wajiba tuwa takbiru ghairu tahrimiya ko? A ghairu tahrimiya na muku bayani, banda kabbara harama shine ghairu tahrimiya. Idan kai rukuni a sallah, to abin da ya saura maka shine wajibi. Saboda ita sallah tana da bayanin wajibabbun abubuwanta wanda malam ya faɗa. Lafazin kabbara, takbiratul intiqal daga rukuni zuwa rukuni, zan yi bayani da faɗin sami Allahu liman hamidahu, da faɗin rabbana wa lakal hamdu, da yin tasbihi a cikin ruku'i ko sujjada, da kuma tahiyya ta farko da zaman tahiyyan farkon. Su ne guda takwas. Waɗannan in an ce abu wajibi ne a shari'a, to fa in ka yi shi akwai lada, idan kuma baka yi shi ba akwai uquba. Ma yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu shine alwajib. Ma yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Kaji wajibi? To as sunna fa, ma yusabu fa'iluhu wala yu'aqabu tarikuhu. Wanda ake ba wa mutum lada in yayi, amma in bai yi ba ba za a mai uquba ba, shine sunna. Wajibi fa, wanda in mutum yayi wajibi akwai lada, in kuma bai yi ba yu'aqabu, za a yi masa uquba, shine bambancin su. Sannan abu na uku akan wajibi, duk mutumin da ya bar wajibi da gangan sallarsa ta baci. Abu na huɗu akan hukuncin wajibi, duk wanda ya bar wajibi a sallah da rafkanuwa yana da hali biyu. Ku lura da magana ta, akwai bambanci da abin da na faɗa ɗazu. Ne na gaya muku in kun yi wajibi da lada, in ba ku yi ba akwai uquba. Sannan na ce muku duk wanda ya bar wajibi da gangan sallarsa ta ɓaci. Sai na daɗa gangarowa kuma na ce duk wanda ya bar wajibi da rafkanuwa to yana da hali biyu, ko dai shi kaɗai yake sallah ko kuma yana bin liman. Ko akwai na uku? Ko dai kana sallah kai kai kaɗai ko kuma kana bin liman, mamu kenan. Akwai na uku, shine kai ne liman. Duk da za mu iya cewa liman kamar shi kaɗai ne amma bin sa ake, amma mu raba su ukun don mu huta. Ko dai mutum shi kaɗai yake sallah baya bi ba a bi, ko kuma liman ne baya bi amma shi ana bin sa, ko kuma mamu ne shi yana bin wani. To idan mutum shi shi kaɗai ne ko kuma liman ne mai sallah shi kaɗai, ko kuma wanda yake shi liman ne, to sai ya bar wajibi da rafkanuwa, yujbaru bi sujudi sahwi, ana gyara wannan karayar ta barin wajibi ta hanyar yin sujadar rafkanuwa. Mai sallah shi ɗaya da wanda yake yana limanci, mai sallah shi ɗaya da wanda yake yana mutane limanci sai ya bar wajibi, ana bin sa bashin yin sujjadar sahwi ko gabli ko ba yanda ya kama. To amma wanda yake mai bin liman fa, Mamu, to shi kuma hukuncinsa daban. Ku nutsu fa, mu bi abin nan a hankali don mu gane. Ka san sallar nan an daɗe ana yin ta, amma akwai kurakurai. Wanda yake mamu ne fa, yana tare da liman, ya je yaya aka yi, ya aka yi, ya je zubar da wajibi. Fa innal imama yahmiluhu anhu, liman zai ɗauke masa wannan wajibi. Falalar gatan sallah da liman kenan. Ai liman yana ɗiban kaya, ai a yi laifi ya ɗauka. Kenan duk wanda ya bar wajibi yana bin liman, to ba zai ce bari in na gama sallah zan yi sujada ba. Wanda ya rafkano ya bar wajibi yana bin liman, ba zai ce a bari in an yi sallah zan yi sujada ba. A tunda yana bin liman ne, yahmiluhu al-imam, liman zai ɗauke masa wannan wajibi ɗin. Saboda shi ƙanin liman ne ko almajirin liman ne, to an ba wa liman ƙarfin da zai iya ɗauke in mamunsa ya bar wajibi, ko guda nawa ne mamun, liman ya ɗauke musu, babu komai. Sawa'un limamin ya san ka bari kuma shi kai ma in kai kaɗai kake sallan nan za ka yi sujada, amma in kana bin liman tunda ka shiga falala, to ba sai ka yi wannan sujada ba. Kenan yanzu ana in mun lura da alwajibatu da al'arkanu, wajibabbun abubuwa da rukunai, duk sun yi ittifaki cewa ana ba da lada idan an yi su, kuma ana yin uquba idan ba a yi su ba. Kawai dai bambancin wajibi da rukuni, shi wajibi idan ka bar wajibi yujbaru bi sujud, ko? Idza turika alwajib fa innahu yujbaru bi sujud. Idan ka bar wajibi ana ƙarfafa karayar barin wajibin da yin sujada, amma rukuni fa in ka bar shi ana yin sujada? Ba a sujada. Muka ce sai an kawo wannan rukunin an aikata shi. Bari in buga muku misali. Muka ce karatun tahiya na farko a bisa wannan mazhaba wajibi ne ko? Tayyib. Sannan kuma muka ce ɗagowa daga ruku'i rukuni ne, ko yin ruku'i rukuni ne. A cikinsu guda biyun nan akwai abu ɗaya idan ka bar shi bayan ka yi sallah ba sai ka maimaita shi ba tun duk da ka bar shi, kawai in ka yi sujjada ba'adi ko ƙabli ya ɗauke maka nauyi. Akwai kuma wanda ya fi ƙarfin sujjada. Rukuni kamar ruku'in nan, ba yanda za a yi mai sallah ya bar ruku'i bai yi ruku'i ba kuma wai a ce wai bayan ya idar da sallah wai sujjada ba'adi ko ƙabli, ba a yi. Sai dai ya kawo rukunin sannan ya daɗa ba da haƙuri da yin sujada ba'adi ko ƙabli. In dai rukuni ne sai ka kawo shi. A zo a ce an sare rabin masallacin nan gefensa a zauna lafiya? Bai zai yiwu ba, dole sai an kawo makofinsa da zai tokare. Kun fahimce ni? Yawwa. Amma misalin an cire AC ba za mu iya rayuwa ba? Idan ba AC, wajibi ne AC, sai mu cike ce ta da mafici, shine sujada ba din. Ko ba haka ba ne? In mun sha gumi bayan sallah sai mu ɗauki mafici sai mu fifita. Amma akwai wanda zai yadda a ce a cire rukunan masallacin nan kuma yana nan ƙasa? Ai ni ne na farkon fita wallahi. Kun fahimce ni? To kenan rukuni ba a rama shi da yin sujjada. Ku gane wannan dan kar mutum zai shirme wata rana ya yi wa mutane limanci ka ruɗe. Kar kana ka fa manta sujjada, sujjada ɗaya akai, a sujjada ɗaya akai, to bari mu yi badiya, ka buga musu badiya. Kenan ya nuna ma baka san me kake ba. Kuma kar ka sake yin limanci dan baka cancanta ka zama liman ba. Wanda duk ya karatu sai ce malam ya zaka bar rukuni kai sujada? Yanzu ya zai ya kuma yi sallama, wannan raka'a ta ƙarshe gaba ɗaya ta lalace, sai ya tashi ya ɗauko sabuwar raka'a Ya yi ta, ya zo ya wannan sujada, sannan sai ya gama, sai kuma ya sujada ba'adi. To amma sai aka ce ai akaram kallawo ba a yi fatahiyar farko ba. To ba a yi fatahiyar farko ba kuma ya yi sallama, me zai yi? Kawai sai ya sujada ba'adi. Kaga bambancin? Ƙarfin wajibi bai kai ƙarfin rukuni ba. Da ya yi sujada ba'adin nan ya ɗauke nauyi, shi kenan ya tafiyarsa. Amma in rukuni ya bari, wallahi sai ya kawo wannan rukunin. Kuna ganewa ko? Yawwa. Ita al'arkanu, idza turikat al-arkanu bin nisyani jubirat bil fi'li, haka suke cewa. In mutum ya bar rukuni ya manta, to sai ya aikata shi ya kawo. Amma kuma wajibi ana yi da sujada.
Salamu alaikum.
Na'am.
Kamar ita wannan sujjada da liman ya bar wajibi.
Sujadar da liman zai yi ta dan ya bar wajibi. Eh.
To in ya yi sujjada zai yi tahiya ne?
Sujadar da ake yi bayan sujada ba'di ko qabli? Sujada ba'di misali na mu ji daɗin abin. Sujada ba'da salami da ake bayan ka yi sallama ka ƙara sujada, ba a yin tahiya. Riwayar da ta zo ta ce a maimaita tahiya ba a yi. Yanzu mun yi kuskure, za mu yi sujada ba'di, Allahu akbar, a yi tasbihi, Allahu akbar, a ɗago, Allahu akbar, a zauna. Kana zama kawai sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba a maimaita tahiya. Akwai riwaya da ta ce a maimaita tahiya ko annabi ya maimaita tahiya, amma riwayar ba ta inganta ba. Ina fata ana fahimta.
Hadisin da annabi ya maimaita bai inganta ba ne ko?
Eh, bai inganta ba. Bai inganta annabi ya maimaita. In aka manta ko aka yi rafkanuwa ba iya aikata ba. Amma fa shi ma ɗin liman ɗin iya da iyaka. Ba komai liman yake iya ɗauke wa mamunsa ba. Rukuni liman ba ya ɗauke maka. Allah sa kuna tare da ni da yau. Na gaya muku idan mutum ya bar wajibi ko ya bar sunna, liman yana me? Yana ɗauke masa ko? Jayyid. To amma liman ɗin shi ma iyakarsa kenan. Idan ka bar rukuni to fa liman ba ya ɗauke ma. Kamar yayin mutum ya bar rukuni, haka kurun wani yana bin liman, ya je da doguwar sujadarsa, ana sujada har aka gama, aka shigar sujada ta biyu, shi yana ta ɗaya, an gama ta biyu kawai an miƙe sai ya bi liman. Kaga liman ya yi sujada nawa? Biyu ko? Shi kuma ya yi sujada nawa? Ɗaya. Kawai ya ci gaba da yin sallarsa abunsa. Aka yi sallama ya sallama. Hal yahmilu hal Imam? Liman zai ɗauke masa? A'a, saboda rukuni ne. Rukuni liman bai isa ya ɗauke wa mamu rukuni ba a sallah, bai isa ba. Ku gane wannan. Da haka duk wanda ta kuskure masa ko ya bar sujada ko yaya aka yi, yana ta tunani a sallah har liman ya yi ruku'i, aka ɗago aka tafi, kawai sai ya wuce ya bi shi a sujada, kuma aka yi sallama shi ma ya ƙyama sai ya sallama ya zauna. A'a, liman bai ɗauke maka ba. Liman bai ɗauke maka ba. Dole sai ka yi wannan. La yujbaru, la ma'ana la yahmilu hal Imam. To sai malam ya ce at-takbiratu ghair tahrimiyya ko? Kabbarorin da ba kabbara harama ba shine faɗin Allahu akbar. Duk kabbarar da ba kabbara harama ba, na yi muku bayani, ana ce da ita takbiratul intiqal. Kabbarar tashi a shiga wuri, a koma wuri, a ɗago daga wuri, a shiga wuri. Lallai musulmi mai sallah zai yi amfani da wannan kabbara. To wajibi ce faɗin kabbara. Idan ya niyyar tashi Daga tsayuwa zai yi ruku'i. In yana tsaye zai yi ruku'i, ba da kabbara zai yi ruku'i ba? To wannan kabbara wajibi ne. Allahu akbar, ita takbiratul intiqal, yantaqilu min al-qiyam ila ruku'. Haka idan zai tashi zai canja daga ruku'i zai daga ko ai ko daga dagowa daga ruku'i, wancan sami Allahu liman hamidahu shi ma wajibi ne. In ya faɗi sami Allahu liman hamidahu zai wuce sujada, Allahu akbar zai ce. Daga sujada zuwa zama tsakanin sujada, Allahu akbar zai ce. In ya tashi daga sujada zai shiga raka'a ta biyu, ita ma dai Allahu akbar zai ce. Kenan duk waɗannan kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, takbiratul intiqal ɗin nan duka sunan su me? Wajibi ne. Dole sai mutum yayi. To yanzu malam, idan kun fahimci karatun nan, wanda ya bar kabbara ɗaya, wanda ya bar kabbara ɗaya yana sallah, kabbara yayi sami Allahu liman hamida, ba zai sujada zai kabbara ba, kawai sulu sai ya wuce. Yanzu me yayi a sallarsa? Ya bar me? Mamun mu fa da suke mu da muke bin sallah, yawanci fa mutane ba sa yin kabarbarin nan. Haka ne ko ba kamar? Ali Aminu, na kana kallo na kai shiru. In liman ya ce Allahu akbar, duk kuna kabbara harama ko? In zai ruku'i ba shiru ake ba kawai abi? Ya kamata a yi, tunda ba a ce kar ka yi ba. Ah, yanzu ba annabi ya ce idan ya ce sami Allahu liman hamidahu ku ce rabbana lakal hamdu ba? To ya mutum zai zo ya bi liman kawai shiru, sai ka ce sallar yaro, Allahu akbar, shi kuma sunkuya, sami Allahu liman hamidahu, in an ci sa ya ce rabbana walakal hamdu. To ka ji hukuncin rabbana walakal hamdu, me hukuncin ta? Wajibi ce. Sa'an ka ɗaya a sallar ka an ce in ka bar wajibi liman ya ɗauke ma. Sannan kuma ka koma definition ɗin wajibi, yusabu fa'iluhu, in kai akwai lada. Kenan idan ka zo sallar ka ka watsar da waɗannan kabarbarin ba ka yi, ka rasa ladanka da yawa. Akwai kurakurai da mutane suke a sallah. Yanzu ban dan buga mana, ban zo kansu ba, amma dai kamar yanzu misali an zo sallama, liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. In wannan muka ɗauka ko in wacce ce kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah ko in ɗayar muka ɗauka kuma fa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, guda uku kenan ko. To wai sai ka ji masallaci ya ɗauka assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu, wani ma da ƙarfi yake yi. To kai da za ka yi da ƙarfi, wa ya sa ka yi, wa kake gayawa? Kai ba ladani ba, dan ba mu zo kan ladanin mu ma don shi ma mu ji ta ina ya samo. Kenan idan liman ya yi sallama ba buƙatar ka ɗaga sauti wajen yin sallama, to wa kake jiyarwa? Amin ne aka ce in za ku yi amin ku yi da ƙarfi. Sahabbai suna faɗan amin masallacin kamar zai jijjige. Amma yin sallama fa liman ya yi da ƙarfi, ya yi da ƙarfi ne don ya jiyar da mu. Kai liman ne? Sai ka ce assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, ka jiyar da kanka kalas. To kan na shiga wani abu, bari dai za mu zo a hankali hankali, za mu zo daki daki insha Allah. Idan a ce misali mutum yana sallah shi shi kaɗai, ya karanta Fatiha, ya karanta sura, kawai sai ya wuce ya yi ruku'i, ya sunkuya ya yi ruku'i, ya manta bai yi kabbarar da za ta kai shi ruku'i ba, ya bar me? Ya bar sunna. Yujbaru bi sujud, zai karfafi wannan laifi da yayi ya gyara da yin Sujjada. To idan da gangan ne fa, ya ce kai baran ya kabbaran nan ba. Haka kurin mutum yana sallah da ya zo ruku'i kawai sai ya wuce da gangan, suka ce badalat salatu fardan kanat aw nafla, ko farilla ne ko nafila ne, da gangan ka jefar da wannan kabbara ta wajibi haka kurin, ka san dai da gangan ko ba uzuri, haka kawai, to sallah ka ta ɓaci, ka je ka sake sabuwa. Wannan kenan. An ce liman yana ɗaukewa mamu saboda hadisin da ya zo cewa al'imamu damin. Akwai hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce al'imamu damin, kamar yadda ya zo a riwayar Abu Huraira, Abu Dawud da Imamu Ahmad duk sun ruwaito a cikin Musnad ɗinsa. Wannan hadisi yana nuna al'imamu damin, ma'ana liman shine wato mai ɗauke maka nauyi, wanda duk yake bayan liman to liman yana ɗauke masa wasu nauye-nauye. Yahmilu anhu alwajibat amma dunal arkan, yana iya ɗauke masa wajibi amma banda rukunai, kamar yadda yake sananne ne a cikin maganganun malamai. Misalin mutumin da ga wani kuskure kuma shi ma a sallah, wani mutum ne ya zo yana yin sallah, ya gama karatun sura zai Allahu akbar, kana ji na? Me kun ya ce Allahu akbar kawai sai ce sami Allahu liman hamidahu. A'a malam, kai da baka yi ruku'i ba, me ya kai ka na faɗan sami Allahu liman hamidahu? Ashe rab kana yi. To yanzu a nan gurin maimakon ya ce Allahu akbar sai ya kawo wani zikirin da ba shi aka ce ya faɗa ba. Yanzu an taɓa yin ruku'i a sallah da sami Allahu liman hamidahu? Ina tsaye haka, min aljinnati wan nas, kamata in ce me Allahu akbar ko? To sai na rabkana min aljinnati wan nas, sami Allahu liman hamida. Ka subhanallah. To yanzu ya za a yi? Kuma na riga na yi ruku'i. Yanzu a nan maimakon na ce Allahu akbar na ce sami Allahu liman hamidahu. Kenan a wurin sami Allahu liman hamidahu, a wurin Allahu akbar sai na ɗauko sami Allahu liman hamidahu na faɗa. Ko kuma mutum tsabar kai malam, ka san ana tunani a sallah, ya yi sujada ɗaya zai yi ta biyu, ba ce zai Allahu akbar ba, kawai sai ce rabbana walakal hamdu, ya buga kansa a ƙar. Duba akasi duka, amma da sunan mantuwa. To me zai yi anan? Suka ce to yumkinuhu tadaruku. Me yumkinuhu tadaruku? Ya gyara. Kana jin ka ce sami Allahu liman hamidahu kuma ruku'i kai, sai ka ce Allahu akbar. Ma'ana ina mata ana fahimta. Wani ne ma ai ya taɓa manta, kaga shi cewa kamata ya ce sami Allahu liman hamidahu, dai dago sai ce rabbana wa lakal hamd, sai sami Allahu liman hamidahu, yayi tadaruki. Ina fata kuna fahimta. Ko wata ran mutum ya rabkana liman din yana tsaye ya dago daga sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd, zai wuce sujada, sai ya zo ya dada buga sami Allahu liman hamidahu. To yumkinu tadaruk. Me tadaruki? Sai ya maza maza sai ya gyara in amkanahu.
In ya manta fa malam?
Yawwa, in ya manta to kaga yanzu a wurin abinda aka ce ya kawo bai kawo shi ba, ya bar wajibi, sai ya sujada sahau in bai yi tadarukin ba. In ka iya gyarawa ka gyara, idan ko baka iya gyarawa ba to lalle zaka gyara da me? Sujadar rabkanwa. Yanzu wannan duka ina muku shimfiɗa ne akan sujudu sahawi da zamu zo mu yi na sati mai zuwa. Kenan akwai abubuwan da ake yin su an yi laifi ne ake gyara sujadar rabkanwa. Dalilin cewa kabbara ɗin nan wajibi ne a wannan masawa ta Imam Ahmad, suka ce ai annabi ne ya ce idza kabbara fakabbiru, idan liman ya kabbara ku kabbara. Yanzu dan Allah a hadisi ba a ce mu kabbara ba? Fa idza kabbara fakabbiru, fa idza raka'a farka, wa idza qala sami Allahu liman faqulu rabbana wa lakal hamdu.
Yanzu annabi bai gama ba. To yaya mutanen mu suke zuwa suna sallah suna bin liman, su ba sa yin kabbara? Ba cewa aka ka ɗaga sautin ka kamar yadda ladan yake ɗagawa ba. A'a, ka ji yadda kanka. In liman yayi Allahu akbar, ya ruku'i, kai ma Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd. In liman ya wuce ya sujada, ba ya tafi da kabbara ba, kai ma ka tafi da kabbara. Wace ka faɗa? Bal ma an ce idza kabbara fakabbir. Wannan malamai suka ce yashmalu takbiratul ihrami wa ghairiha lil itlaq. Da kabbara harama da wadda ba ita ba duka annabi ya ce in liman ya kabbara ku kabbara, kamar yadda nasoshi suka tabbatar daga sunna annabi. Sai faɗin sami Allahu liman hamidahu shine at-tasmi'u. At-tasmi'u a sami Allahu liman hamidahu, wai me ma'anar sami Allahu liman hamidahu? Sami Allahu liman hamidahu ana nufin istajaba Allahu du'a man hamida. Allah ya karɓi addu'ar wanda ya gode masa. Duk lokacin da liman ya ce sami Allahu liman hamida, cewa yake Allah ya karɓi addu'ar wanda ya gode masa. Wasu suka ce sami Allahu liman hamida, Allah ya ji ko Allah ya karɓi yabon wanda ya yabe shi. Sami ɗin istajaba ne, Allah ya ji ko Allah ya karɓi yabon da mai sallah ya yi masa. Wai nan Allah ne ya ce ka faɗa, annabi ne ya ce ka faɗa haka. Fala yakhfa alaihi shay'un, ba abin da yake ɓoya gare shi tabaraka wa ta'ala, ya ji kuma ya amsa. To ba a kuma takaicewa ai rabi, kamar mutum ya ce sami Allah, a'a Ustaz, a'a, dole sai ka ce me sami Allahu liman hamida, ka kammala. Dan ku haka aka jiyo annabi yayi. Ko mutum ya ce sami Allahu man, Allahu akbar, a'a, baka karisa ba, sai ka kammala gaba ɗaya. Sannan kuma bai halatta mutum ya ƙara wani abu ba. Duk wanda ya ƙara akan sami Allahu liman Hamidu ya zo da bid'a, haka wanda ya rage shi ma ya zo da bid'a. Sai rabbana lakal hamdu ko rabbana wa lakal hamdu shine at-tahmid. Wannan duka ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce a faɗa. Abinda ake nufi wato godiya ta tabbata gare ka ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kai ya kamata a godewa, shine rabbana lakal hamdu ko rabbana wa lakal hamdu. To abu guda biyu ne, liman zai ce sami Allahu liman hamida, mamu kuma zai ce me rabbana wa lakal hamdu. Wasu malaman suka ce to tun daga abin da annabi ya ce liman ya faɗa mamu ya faɗa, to kowa ya tsaya inda aka tsaye da shi. Liman sami Allahu liman Hamidu sai ya shiru lokacin da ake cewa rabbana wa lakal hamdu, ya shiru. Kun fahimce ni? Wannan kauli kenan. Wasu kuma suka ce waye ya ce liman kar ya ce rabbana wa lakal hamdu dan ya faɗi sami Allahu liman Hamidu? Sannan kai ma mamu an ce liman ya faɗa, kai an ce kaka faɗa. Da haka ba mamaki a wata mazhabar ko a wani ƙaulin na malamai ku ji suna cewa mamu ma zai iya faɗin rabbana wa lakal hamdu, ay sami Allahu liman Hamidu. An fahimci wannan ko? Yaushe ake faɗin sami Allahu liman hamidahu? In an yi ruku'i ne ko za a ɗago daga ruku'i? To yanzu na yi ruku'i haka, yanzu ina sunkuye. Ba wai na yi ruku'in ne fa kar ku ɗauka a ai ban yi ruku'in sosai ba, misali ne na bayar ana.
Yawwa, kana ce duba ko ruku'i ma bai iya ba. Ka san lokaci ne na fitina. Allah kiyaye mu. Bari dai in gyara saboda yan tsurku. Misali ne ko ba ka ba ne? Yanzu kaga ina suja, ina ruku'i ko? To malamai suka ce yaushe ake faɗan sami Allahu liman hamidahu? Sai na dago haka? Sami Allahu liman hamida? A'a. Kaga ina ruku'i haka?
Na yi niyyar zan ɗago. Inda liftida, yayin fara yunkurawa za ka miƙe. Sami Allahu liman hamida. Sami Allahu liman, ka gani? Sami Allah, ina faɗa ina tasowa. Kun gane? Ba daidai ba ne kuma mutum yana cikin ruku'in haka. Sami Allahu liman hamida. A'a. Sami Allahu liman hamida. Kana faɗa kana tasowa. Kar ka faɗe ta a cikin ruku'i. Kada kuma sai ka gama ruku'i tak ka tsaya ka faɗa. To shi kuma mamu ba sai ya gama jin liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, sannan ya ce me? Rabbana walakal hamdu. Tunda annabi ya ce idza qala, idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, to kuma ku ce me? Rabbana walakal hamdu. Ina fata ana fahimta. Wannan ita ce zikirul intiqali min ar-ruku'i ila ar-raf'i min ar-ruku'a kenan, na tsayuwa kenan. To sai tasbihin ruku'i, faɗin subhanallahi, subhana rabbiyal a'la da subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim fi ruku'a. Da Allah ya faɗa cikin hadisi, fa amma ruku'a fa azimu fihi rabb. Idan kun yi ruku'i ku girmama Ubangiji. A ruku'i ana so a girmama Ubangiji. Subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Girmama Ubangiji, subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Zikiri ne na ruku'i. Ko subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Kana yi kana tuna wannan tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mai girma, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mai girma. Tsarkakewa, wankewa, tsaftacewa ubangijin mala'iku, ubangijin Jibrilu. Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. To wannan shine zikiran da aka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ya ce fa amma ruku fa azimu fi rabb, wa amma sujud, in kun yi sujada kuma fajtahidu fihi bid-du'a, ku dage da addu'a, haka annabi ya ce. To kuma a wata riwayar sai aka ce ya ce a ce subhana rabbiyal a'la. Malam, me bambanci, me hikimar cewa subhana rabbiyal azim a ruku'i, subhana rabbiyal a'la a sujada? Al'a'la a sujada, al'azim a ruku'i. Wai abin da ake nufi, tun da ka kafa wannan goshin da ya fi komi daraja a fuskarka, ka turmusa shi a ƙar, yana ƙasan nan sai ka ce tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya fi kowa ɗaukaka, don shi ne mai da kai na ƙasa. A lokacin da kai sujada, ka rinka tunawa, kaka mai da shi kamar al'ada, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, subhana. Ka daina wannan wallahi, dan uwana, ka daina yi. In kana sallah, ka yi sallah kana yin ta. Idza qumta ila salati fa farriq qalbaka an ad-dunya wa ma fiha, in ji ahli. A karkade zuciyarka, kai tafarrugin ta ya zama kat, ba kowa a cikin sallarka sai Allah. Ka yi haƙuri, duk zikirin da zaka faɗa ka rinka tuna Allah a ciki. Wani lokacin jazaba ta ɗauke kama ba kama san ka faɗa da ƙarfi ba ma. To amma wanda ya mai da shi kamar al'ada, daman subhana rabbiyal ala ne, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, ina ba za ka samu ladan ba wallahi. Duk abin da ka yi ba ka yi shi kana tuna Allah ba, to shi ma Allah baya tuna ka. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana subhana qudus rabbul malaikatu, subhana qudus rabbul subhana. Wai yana yi dan ya sauke nauyi, ba a yin haka wallahi. Yanzu kamar tasbihi ne, ka duba abin da muke wa kanmu malam, muna cutar da kanmu. Mutum ya zo yana yin tasbihi, an ce a tasbihi da hannun nan, ce aka ce subhanallah, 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 kaji kalma ta fita. Walhamdulillah, walhamdulillah, kana tuno subhanallah, sarki ya tabbata gare ka, subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, subhanallah ko usabbihullah, ina tsarkake Allah kenan. Walhamdulillah, godiya tabbata ga Allah, walhamdulillah, godiya tabbata ga Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mai girma, Allah mai girma.
Wai sai mutum yana subhanallah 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 subhanallah. Kalli hannuna pat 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 pat, subhanallah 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 kake ta cewa. Wai yana sauri yayi ya gaba. Ina zaka je? Aina tazhab? Alhamdulillah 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 alhamdulillah. Eh wallahi ina zuwa alhamdulillah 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 alhamdulillah. Ka zo kana hamla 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 kake cewa. Lakbar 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 lakbar, kaga lakbar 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 kake cewa, ba Allahu akbar kake faɗa ba. Subhanallah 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 subhanallah. Me a ciki, me takwar? Subhanallah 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 subhanallah. Wallahi duk abin da zaka tashi ka je kai bayan kai wannan, wallahi bai kai wannan zikirin ba daraja. Wallahi bai kai shi ba. Amma ina yaudarar kaina, ina bata kaina lokaci. Mutum wai fa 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 ya gama. Abin tausayi kaga mutum yana wallahi akwai da kaga haka kat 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 kat. In tarbi ne fi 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 an gama an barwa Allah. Wallahi Allah bai zai karɓi wannan kayan ba. Ka kiyaye. Da haka duk wanda ya zo yi wa Allah abu yayi da gaske fa. Ka rinka yi kana tuna Allah me zan ragu da shi duka minti nawa za ka yi? Alhamdulillah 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 Allahu akbar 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 Allahu akbar. Me za ka ragu da shi? To yana cikin kurakurai da mutane suke wai mutum ya yi maza maza ya gama. Haka tahiyan nan yadda ake wulaƙanta tahiya da yake ita a ɓoye take ba ganin ta ake yi ba, ba a jinta. Wallahi mala tau tau ko a ce Allah salamu alaikum salamu alaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh salamu alaikum ala ibada salamu alaikum wa rahmatullah. Idan wani baya ji ai Allah yana jin ka ai. Da haka don Allah mu gyara. To wannan subhana rabbiyal azim an gane ko? Allah ne ya ce fasabbih bismi rabbikal azim a cikin suratul waqi'a. Manzo Allah da aka saukar da wannan ayar fasabbih bismi rabbikal azim ya ce ij'aluha fi ruku'ikum. Wannan ayar ku sa ta a ruku'in ku in kun yi sujada ku rinka subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim. Kenan umarni ne na aya. Wai mutum saboda rowa wa Allah wai yayi ruku'i wai kawai wai ya faɗi ƙwaya ɗaya wai ya ɗaga. Subhana rabbiyal azim sami Allah liman hamida rabbana lakal Allahu akbar Allah habba haba mala. Ku daure in kuna so ku ji daɗin rayuwa da ɗanɗananta ku kyautata sallar ku. Ka rinƙa yin sallah a cikin nutsuwa. Shi yasa wanda Allah ya mai arziki yana yi wa kansa training da qiyamul laili, to ba za ka ga yana wasa da sallar sa ta farilla ba. Ko da ita qiyamul laili ana bata full lokaci. Ana so a daɗe a yi ta a tsaye, a daɗe a ruku'i. Idan ka yi minti 30 a tsaye, a ruku'inka a qiyamul laili ka daɗe minti 30 ko 25. A sujjada ma ka yi 30 ko 25. Kariban minas sawa aka ce annabi yana yi. To wanda jikinsa ya saba yana yi, to ba yanda za a yi wai ya zo sallar azhar kaga yana yin ta gaggauce ko la'asar ko asuba yana yin gaggauce. Ka je ina za ka? Na'am, ba a ce a tsananta mutane ba, ba a ce a kuntata mutane ba, amma a yi ta a cikin nutsuwa. Jama'a sallar nan fa shine katin mu na ƙarshe. Shine abin da ya saura mana kullum muke sa ran Allah ya mana rahama. In muka lalata ta me ya saura? Yanzu in za a kama ka da a kama ni da abin da nake sawa a bakina ina ci za mu kai labari malam. Abubuwa malam da ci da kazanta yayi yawa, kuɗin mu ma sai sun shiga tsarin haram sun fito muke ɗauka mu kashe ba. Duk kuɗaɗen da muke mu'amala da su. In aiki kake yi ka cika aikin nan ka yi daidai, ka karɓi albashi ka ci halal 100. In kasuwanci kake yi nawa ne za a zo a samu cutar da wani a cikin kasuwancin ka? Sallar ita ce ta sauran za mu gyara Allah ya karɓe ta, saboda ya mana alƙawari in dai ta yi kyau sauran ayyuka zai kau da kai a barinsu. Ba ku gane me nake nufi ba ne wai? In sallar ce ta yi kyau Idan ta yi kyau, Allah ya ce zai kau da kai, sauran abubuwan ba zai bincika ba. To yaya zan zo in lalata garkuwar? Wallahi ban ga dalilin da mutum zai zo gaggauta yana sallah ya gaba. Ka je ina? Wani dan lalacewa ko waya ce a hannunsa, chatting zai yi. Ya maza maza saboda ya shiga chatting ɗinsa, ya danne danne, sai maza ya sallah, ya wuf, ya miƙa wa Allah ya tafiyarsa. Ina za ka je? Allah ya mana afuwarsa.